Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi ya bayyana yadda ake zara ran mumini da kuma na wanda ba mumini ba. Shi wanda ba mumini ba, farko mala'ikun azaba ne za su zo karɓar ran shi, domin shi mala'ikan mutuwa ba shi kaɗai yake zuwa karɓar rai ba idan mutum zai mutu. Idan mutum ɗan aljanna ne, mala'ikun rahama suke rako shi, suke ma fara zuwa su zo su yi maran nan bushara, su gaya mashi maganganu masu daɗi, su zara ransa cikin ruwan sanyi. Sai sun zo da ransa ƙarshe, sai mala'ikan mutuwa ya zo sai ya yi da zara ran, sai ya saka cikin wani akwati mai ƙamshi. Shi kenan, shi ya gama aikin, sai ya ba su. Su kuma yanzu za su ɗauki wannan ran sai da shi inda ake zuwa da rayukan masu imani. Idan kuma mutunan nan mutunan banza ne, kafiri ne ko funa ko munafiki ko fasiki, to shi ko mala'ikun azaba suke rako mala'ikan mutuwa, ba wancan na rahama ba. Su ma za su fara zuwa su tsorata shi, su bubbugai, kamar yadda Allah ya faɗa a da guduma ƙarhe za su ba a ganin su, amma shi wanda zai mutu yana ganin su. Haka za su dinga dukan shi, su dinga dukan shi, ƙarshe su mai tsawa su ce fito da ranka. Kaga to sannan su fara ciro ran, su fara ciro ran. To lokacin da za su zo za su ida zararan, sai mala'ikan mutuwa zo sai ya ida zararan. Shi ma da ya ida zararan, shi kenan sai ba su, ya gama nashi, shi kuma sai ya tafi. Su kuma su ɗauko wani akwati mai wari su saka wannan ran su tafi da shi inda za a kai mutanen banza shi ma. To shi ne Allah yake jan hankalinsu a nan, yake nuna cewa su suna can suna kullace-kullace, suna wannan, suna wannan, suna ma to ya za su idan kuma mutuwa ta zo, alhali ga irin halin da za su kasance a lokacin da mutuwa ta zo musu. Sai Allah ya ce zalika bi annahu muttaba'u ma asqata Allah wa karihu ridwanahu fa ahbada a'malahum. Me ya jawo Allah ta'ala ya turo irin waɗannan mala'iku su zo su ɗauki ransu? Aka turo mala'ikun azaba, ba a turo mala'ikun.